Masu kallo da saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a cikin shirinmu na Muleka Kudu wanda RM Hausa TV Abuja take gabatar muku. Assalamu alaikum, ranka ya daɗe, barkanmu da sake saduwa a cikin shirinmu na Muleka Kudu. A yau shirin namu yayi nasarar tattaunawa da shugaban 'yan ƙungiyar masu hada-hadar kasuwanci na gwangwan na jihar Lagos. Ranka ya daɗe, za mu so mu ji sunanka da matsayinka da ma takaitaccen tarihinka.
To, alhamdulillah. Ok, to, salamu alaikum. Ni sunana Mustapha Ilyasu. Ana min lakabi da Mustapha Jakande. Na fara harkar gwangwan a nan Alaba Rago, kuma na zo na samu wasu yaran mu suna yi, sai Allah ya sa kuma suka kwadaita min cewa ga yanayin ake harkar, ya kamata a ce in zo, tunda ni kamar shugaba ne a gare su, yaya ne a wajen su, in zo mu yi wannan harkar yanayin da take. Da ba ita nake ba, amma daga baya da na ga yanayin su, kuma duk muna tare, duk ɗan unguwarmu ne, kuma ba su da wata harka in ba ita ba, sai na zo na join ɗinsu kan cewa a bisa shugaba na shiga harkar. Na shiga harkar gwangwan ne kawai da ka, don ba wanda ya koya mun, kuma ba inda na je na koya. To kuma da ikon Allah, Allah ya taimake ni har na zo abin da ake duk a gwangwan, ba abin da ban yi ba. Na yi lodin ƙarfe, na yi lodin ƙofa, na yi lodin aluminium, ba abin da ban loda ba. Asali ma a cikin tafiyar na zo na samu wasu shugabanni a cikinta wanda muka fara tafiya a bisa memba, har kuma Allah ya sa ciyaman ɗinmu ya yi tafiya ya bar garin, kuma na zo na zauna ba ciyaman ba ne yanzu ne, ina matsayin mataimakin ciyaman har yanzu. To amma kuma ina acting ɗin ciyaman kafin a zo a yi zaɓe. To haka Allah ya sa na tsinci kaina yanzu dai ni ne kamar ciyaman tun daga nan, tun daga Agwara har zuwa Under Bridge, Alakija, insha Allah duk har sa Obadore, duk ni ne. Duk wani dan gwangwan dai yana ƙasa na a yanzu. To wannan shine takaitaccen tarihi na a taƙaice.
Ranka ya daɗe, menene sana'ar gwangwan?
To, sana'ar gwangwan wata sana'a ce wadda muka zo muka same ta ba tare da mun yi wani bincike da cikin ta ba. To amma daga baya na gana harka ce wadda take da girma. Na aka ce gwangwan, duk wanda ce gwangwan ya yi ta ne a dunkule, amma akwai resuna da yawa a cikinta. Na farko akwai ita gwangwan ɗin kanta, abin da muke ɗauka gwangwan, ɗan gwangwan siyan ƙarfe bakinsa shine ɗan gwangwan. To amma a cikinta akwai abubuwa rassa da yawa, tunda akwai wanda ke siyan ƙofa, akwai wanda ke siyan aluminium, wanda shi ba bai damu da ƙarfe ba, kawai aluminium yake siya. Akwai wanda yake siyan ƙofa, bai damu da ƙarfe, bai damu da aluminium ba, kawai ƙofa yake siya. Akwai kamar mu yan bola, wanda ake cewa yan bola, wanda mu ba mu damu da wani ƙarfe ba, mu damu da wani aluminium ba, ruwan mu da ƙofa waya. Kawai abin da muke siya roba ce muke siya. Muna siyan roba, muna siyan rafta bata, muna siyan ragolis haka na botu wata, muna siyan su kwali da sauransu. Mu yan bola kenan. To a taƙaice dai ita ce wannan harkar ta gwangwan.
Ranka ya daɗe, wani irin tasiri wannan sana'a take da shi wajen tallafawa matasa, musamman ma na arewa?
Alhamdulillah, ina tunanin a duk kasuwanci, ba gwamnati ba, kasuwanci na wanda ake kasuwanci, babu wata kasuwa wadda take tallafa ma matasa har da dattawa da kuma koma wani ne irin gwangwan. Don idan tun daga Jaba har zuwa ƙarshen duk kuɗin nan, babu wata harka wadda take tallafa wa matasa ko kuma take ta aishi matasa ta riƙe su masu yawa kamar gwangwan. Don ni akalla yanzu a ƙasa na za a iya samun kamar mutum akalla kamar mutum 70 wanda kawai ƙasa za suke ci. To muna da irin wannan rasa anan da yawa, wanda duk in shi oga ne zai iya riƙe mutum 15. In ba gwangwan ba, wanda ba abin da za ka wanda zai iya wannan abin. Yaro ƙarami wanda bai da jarin 200,000, amma zai iya riƙe mutum 10 kuma sai suna ci a ƙarshen sa. Bai jarin 200,000, gwangwan kuma zai iya riƙe mutum 10 kuma suna ci a ƙarshen sa. To wannan harka tana da taimako fiye da duk wata harka, in dai ba gwamnati ba, a duk harkoki namu na yan arewa.
Wani irin nasarori ka samu da wannan sana'a?
Gaskiya ne. To alhamdulillah, akwai nasarori da yawa da na samu a cikin wannan harka. Allah ya rufa min asiri a cikin wannan harka fiye da yadda ni bana zato, kuma don na gaya ma ya yi mamaki. Sannan wannan kasuwa ta bani nasarori da yawa. A cikin wannan kasuwa na samu shugabanci. Yanzu akalla dalilin wannan kasuwar, nasarar da na samu, Ni ne chief security na Alaba Rago. Sannan kuma bayan ina da mataimaki ita wannan ƙungiya, wannan gwangwan din, ina acting chairman. Ni ne chief security na Alaba Rago. Sannan kuma ina da ƙungiya, ni ne commander na police volunteer na nan Ojo zone. Sannan kuma ina da mataimakin sarki na wata unguwa da ake ce mata Ajangbadi. Sannan kuma abubuwa dai ga sanan da yawa na fara, kuma ba wanda ya ba nan abu in ba wannan gwangwan din ba. Dalilin wannan shugabanci da kuma yadda muke ta gwagwarmaya da mutane, shi da duk wannan abubuwa suke samuwa, alhamdulillah.
Kafa wannan ƙungiya wani irin taimako ta yi wa wannan sana'a? Ta yaya kuke magance fasa gurbi a wannan?
Eh to, a yanayin yadda muke magance wanda su azzalumai ne ko kuma munafukai a cikin wannan harkar shine, muna gane wasu wanda ba su da oganni. Akwai wanda suke da oganni a cikin harkar wanda suna onda wasu, akwai kuma wanda babu ruwansu da kowa, kawai sun shiga harkar ne don su ɓata mutane suna. Sukan je su yi laifi, idan aka tracing ko aka kama su ko kuma ana neman su, to babu wajen wanda za a je a ce wai wannan yaron ka ne ko kuma waye da sauransu. Za su yi laifi sai su bar mu da aiki. To muna gane su, duk wanda muka gani a kusa da alama. Na farko alamar su ne wanda ba sa zama ƙarƙashin wani. Na biyu kuma yanayin da suke tafiyar da kasuwancin su, wani lokaci yawancin su sukan ɗaukar buhuwa ga suna yawo, ko kuma in ma suna da garejin, to a garejin ba su da cikakken ma'amala da shi mai garejin, don za su iya yiwuwa ba sa fita ko da shi sai sun ga dama, ko kuma sukan fita da wuri kafin kowa ya tashi su ja da abin da suka samu na har ita abin da ake zuwa kasuwanci da shi. Idan suka yi suka yi laifi, shi mai gidan bai san sun fita ba, sannan ba wanda gan sun ji abin da ake neman kasuwancin da shi. Sannan idan suka je za su yi laifi, idan an kama su a can, dama za su baro abin ne, za su dawo kuma zo ana nema da su. To duk muna gana bara gurbi a cikin irin wannan harkokin, da kuma wanda suke fita irin da wurin nan ko kuma wanda suke dawowa late, da duk su ne muke gane su ne da suke bata mana wannan harkoki game da sace-sace.
Ko akwai wani shiri da kuka yi na kare haƙƙin memba ɗinku da ke cikin cin zarafi ko ake musu bisa rashin adalci?
Eh, gaskiya idan har muka ji labari, idan ba sata kai ba ko irin ka shiga cikin lungu, wani lokaci kakan iya taka sawun ɓarawo. Kamar yadda muku bayani yanzu, su wanda suke fita da wurin nan sukan zuwa ko irin kujeru da ake ajiyewa an tashi da daddare a bar su irin da safe a kauda, ko kuma irin gida da ake fita da sassafe ana barin shi a buɗe, su shiga da asuba, masu shi sun fita kafin a zo a rufe, ko kuma already an riga an san wani ya fita ya bar shi a buɗe, su shiga su ɗauko janareto ne waye da sauransu. To irin wannan layin mutanen ne wanda suka fita irin da rana haka, to wanda ya laifi ya je da asuba ya je ya laifi ya fito. Su kuma yaran mu sun shiga da rana, to da sun shiga ƙabilun nan garin ba ruwansu, kawai malam Bahaushe malam Bahaushe ne. Da sun ce kawai in dan uwanka ya abu, kawai da ka je kai kawai kai ne kai kawai dan uwanka ne, za ma iya ce ma ba kai kai ba an sani, amma dan uwanka ne yayi. To idan muka sami irin wannan ko duka haka in an dake shi kafin a zo ko kuma haka a samar dukiya ko kuma a ci zarafinsa, to muna zuwa mu je ko dai fara zuwa da kanmu tunda muna da ƙungiya a kungiyance na police volunteer, ko kuma mu je mu tafi da 'yan sanda a je a shiga cikin lamarin. Shi ne muke kare mutuncin mu, 'ya'yanmu a irin wannan hanyoyin.
Wani fatan alkhairi za ka yi ga abokanan sana'arka da ma mutanenmu na arewa?
So alhamdulillah, ina fatan alkhairi da mutanenmu na arewa akan yanayin yadda suke haƙuri da mu, da yawancin yaran namu ana yawancin ƙanan namu ana turo mu nan, mu dai ba mu da ikon lankwasa su akan abubuwan da ake turo su yi, don wasu iyayen suna turo su don samu musu kuɗi saboda yanayin talauci da ake ciki, amma in sunan sai su fanɗare. To muna ba da haƙuri ga irin waɗannan, kuma muna addu'a ga Allah Ubangiji ya sa wannan duk Allah shirya mana su gaba, shirye mu gaba ɗaya, tunda mu ma ba mu gama ba da mu da su, Allah shirye mu. Fatan alkhairi da ku kanku da ku zo kuka zauna da mu da kuma sauran wanda wannan dama ba shi ba ne da farko, wannan shine kamar na biyu ko na uku ma haka. Kuma Allah saka muku da alkhairi, su ma iyayen namu da duk wani wanda yake cikin wannan harka da kuma abin nan da za a yada, Allah saka muku da alkhairi, alhamdulillah.
Yana so ya mu'amala da kai.
Na'am.
Akwai wata hanya da zai same ka, kamar address ko number waya?
Eh, ina da number waya, zai iya baku number waya 080 3679 8871, 08036798871. Address ina kuma a Alaba Rago, don address ɗin kasuwar ya fi Alaba Rago, Open Pit, Jakande Pit, Jakande, Alaba Rago Open Pit shine Ojo, Lagos.